Li wali walidayka ilayya al-masir. Saboda haka wajibi ne mu gode wa iyayenmu saboda tsaftace mana tarihi da suka yi. Mun gode wa Allah, sannan mun gode musu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kai haske kaburburan su, Allah mutum sarki ya ainihin ba su aljannar firdausi. Abu na biyu, wato zumunci yana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda yake so a ainihin wato yawaita arzikinsa, a yauƙaƙa arzikinsa, sannan kuma a ƙara masa tsawon rayuwa, to lallai ya wato sada zumuncinsa. Malamai sun tattauna kan me ake nufi da ƙara tsawon rayuwa. Waɗansu malamai suka ce a ƙara adadin shekaru, inda 50 za ka yi, a ƙara ma 5 a sama. Wasu suka ce a'a, albarka za a ƙara wa rayuwar taka. To kowanne aka ƙara a ciki, me faɗuwa? Babu. To saboda haka lallai mu riƙe zumunci, mu sada zumuncin da ke tsakaninmu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine, don Allah mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa 'ya'yan nan namu da Allah ya ba mu amanar su, farko dai mun yi tarbiyyar su, tarbiyya irin ta addini. Babu wata tarbiyya da za ta sa ɗa ya yi wa iyayensa biyayya, in sun rasu ya yi musu addu'a, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da ke kai wa uba ko iyaye a cikin kabarinsu shine ɗa na ƙwarai da suka bari ya musu addu'a. Saboda haka idan mutum yana buƙatar ɗansa na ƙwarai ya masa addu'a, to dole sai ya tarbiyyarsa. An fahimci wannan ko? Saboda haka mu kula.